Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ɗauki wani sabon mataki na gyara harkokin albarkatun ƙasa, inda ta ƙwace lasisin wasu kamfanonin haƙar mai huɗu da kuma na kamfanonin haƙar zinare uku. Matakin na cikin wani shiri na gwamnatin na tsabtace harkokin ma'adanai da kuma tabbatar da bin ƙa'idoji a ƙasar. Abubuwan da suka jawo matakin: Rahotanni sun nuna cewa an soke lasisin kamfanoni ne saboda saɓa dokokin gwamnati a fannin haƙar ma'adanai da rashin bin ƙa'idojin gudanar da aiki da biyan haraji. Wasu kamfanoni kuma sun gaza cika sharuɗan kwangilar da aka ba su. Gwamnatin Nijar ta ce wannan mataki yana cikin shirin ƙarfafa ikon ƙasar kan albarkatun ƙasa, ƙara kuɗaɗen shiga ga gwamnati da kuma kawo tsari da gaskiya a harkar ma'adanai. Tun bayan juyin mulkin 2023, gwamnatin Nijar na ɗaukar matakai da dama domin ƙara ikon ƙasar kan arzikin ƙarƙashin ƙasar, ciki har da soke wasu lasisin haƙar ma'adanai kuma sake duba yarjejeniyoyi da kamfanonin ƙasashen waje. Muhimmancin ma'adanai a Nijar. Ƙasar Nijar na da manyan albarkatun ƙasa kamar haka: man fetur, zinare, uranium, wanda Nijar na daga cikin manyan masu samar da shi a duniya. Saboda haka, gwamnatin na ƙoƙarin tabbatar da cewa amfanin waɗannan albarkatu na ƙaruwa ga tattalin arzikin ƙasa da al'ummarta. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.